Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Hamza Al-Mustapha ya bayyana cewa daga yanzu za a iya kama shi saboda ya faɗi gaskiyar halin da Najeriya ke ciki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Daga yanzu za a iya kama ni saboda ina faɗin gaskiya halin da Najeriya ke ciki. Tsarin shugabanci ya lalace a Najeriya, in ji Hamza Al-Mustapha. Tsohon babban jami'in tsaron marigayi Janar Sani Abacha, Menjo Hamza Al-Mustapha ya bayyana cewa ba zai yi mamaki ba idan aka kama shi saboda faɗin gaskiyar halin da Najeriya ke ciki. Al-Mustapha ya yi wannan furci ne a ranar Asabar yayin taron tunawa da marigayi Janar Hassan Usman Katsina karo na uku da a gudanar a Kaduna. A cewarsa, Najeriya, musamman arewacin ƙasar, na cikin mawuyacin hali, inda ya jaddada cewa faɗin gaskiya alhaki ne ga duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Ya kuma yi suka kan ƙarancin halartar gwamnonin Arewa a taron, yana mai cewa hakan na nuna rashin hangen nesa da dabarun magance matsaloli da suka addabi yankin. Al-Mustapha ya kara da cewa tsarin shugabancin ya lalace, yana zargin wasu shugabanni da rashin fahimtar ainihin ma'anar jagoranci. Duk da yiwuwar fuskantar matsala saboda kalamansa, ya ce ba zai daina faɗin gaskiya ba, domin hakan ne shine abin da ya dace ga masu kishin ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.